Shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara kira jam'iyyu taro na gaugawa, ina ganin ɗan Maliki na ciki, a Gabda na ciki, Mutukari na ciki, cewa za a je a yi zaɓe a Birnin Magaji gobe. Ku je ku shirya. Akwai muhawara a Birnin Magaji, akwai ta Ƙauran Namoda, akwai ta Amuradu. Amma duka waɗannan suka samu idon su duka suka murje, suka ce ba su aminta, suka sa abin da suka dama suka rubuta, suka ce kuma a karanta. Hukumar zaɓe da wata sa a jihar Zamfara ta yi son zuciya, ta yi abin ta yi, ba za mu garzaya, za mu kotu ta zo ta yi bayanin abin da ta yi na ha'inta al'ummar jihar Zamfara a kan yin zalunci. Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya kamata na an so hakkin ku da ba a yi ba wallahi sai.
Preview. Preview.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwana masu girma, daga nan inda nake zuwa shugabannin ƙananan hukumomi da shugabanni na mazaɓu da dukkan masu ruwa da tsaki na cikin wannan jam'iyya, ina muku barka da zuwa. Shi muƙaddamin shugaban jam'iyya bana ce maraba da zuwan ku ba jawabi ba, amma dai ya ɗan sosa wani gehe inda kila zan ɗan taɓo idan jawabi ya tafi. Abin da na kira ku in gaya muku ba abin da ba ku taɓa ji ba ne. Kun ji shi a masallatai, makarantu da wurin wa'azuzzuka daban-daban. Abin da na kira ku shine in ba ku haƙuri bisa ga waƙiya da Allah ya auko. Babu wanda ka iya wannan al'amari ba Allah ba. A matsayin mu na musulmi, ina son mu yarda da haka, mu aminta da haka. Idan mun amince da haka, to babu ko shakka Allah zai mana mahita da ba mu tsammani. Ina son mu yarda da haka, mu aminta da haka. Idan mun amince da haka, babu ko shakka Allah zai mana mahita da ba mu tsammani. Ni nan gare ku, ga waɗanda a cikin Najeriya, ni nan aya ce. Waɗanda suka aikata a can a cikin mu ɗin can da duka, babu wanda Allah bai gajiyar ba, kuma babu wanda Allah bai iko ne ba. Ina son ku fahimta, a wancan lokaci ni ne matsala, a wannan lokaci Matawalle shi ne matsala. To amma waɗanda suka aikata abin da suka aikata, menene dukan makasudin? A gan cewa a wancan lokacin Abdulaziz Yari ya kaskanta, ya zan baya, waɗanda aka tare da shi ba su kuma ya sa riga, shi ne manufa. To amma Allah ya haka nan? Wallahi, tallahi, billahi, idan mun ɗauki wannan abu da niyya mai kyau, kuma muka yadda cewa Allah ya yi, wallahi sai Allah ya mana mahita da mai a cikin wannan. Lokacin da aka yi wancan, ina ɗora ku kan tarihi ka yanka ku inda zan je. Lokacin da aka yi wancan, da niyyar da aka yi ta, sai da Allah ya yi abin da bai taɓa yi ba, kuma har yanzu can baya bai taɓa shi, kuma yana nan har yanzu. Saboda haka wannan abu da aka yi a yanzu, ko wani irin wani dalili aka yi shi, mu matsayin mu na musulmi mun ba mu Allah. Waɗanda suka yi abin da suka yi kuma su jira, dama na kuma can baya su jira.
Da rubuta an ga abin da ya faru tun can can ga waɗanda ba 'yan nan ba da waɗanda 'yan nan ga wanda suka yi, wanda suka yi abin da suka yi da nihin fashe kurji ko wani abu, to su jira. Domin kamar yadda na sha faɗa muku a cikin zantauna mu da ku daban-daban cewa ku da annan wallahi ba mai irin replacement ɗinku a cikin harkar siyasa zama a yi, amma in ku da kanku kuka ba da kanku, to wannan kuma wani abu ne daban, ku da baya da kanku. Kuma abin da ya faru kenan a yanzu. Babu dalili wasu da aka bi ana cewa kan tsaro a kan menene. Oke, to bari ba da misali. A Niger babu rashin tsaro? APC ta haɗa guda ci. Kaduna babu rashin tsaro? APC ta haɗa guda ci. Katsina babu rashin tsaro? APC ta haɗa guda ci. A Kebbi babu rashin tsaro? APC ta haɗa guda ci. A Sokoto babu rashin tsaro? APC ta haɗa guda ci. Domin sa zama ta canza. Idan akwai munafukai ko munafuci aka yi, to yana son kusan cewa munafuci dodo ne. Kuma mu wallahi abinda duk muka yi, mun yi shi da kyakkyawan niyya kamar yadda mai jawabi ya ce, ko mun yi shi domin al'umma jihar Zamfara. Idan ka ce a babu aiki, babu kaza, shekara 4 ta El Rufai, a gwada mana aikin da ya aiki a Kaduna. Amma a shekarar shida a Kaduna ne ake zuwa ana duba aikin da nake a nan. Kafin 2019 hanya guda ce a dual carriageway a cikin Kaduna State. A Gusau ake zuwa a ɗauka izina cewa ga hanya a yi mata dual carriageway, an yi kaza, an yi kaza, Gusau ta yi Kaduna. Amma a yau fa cikin shekara 4 wanda ya je Kaduna zai so ya ganta kamar yadda ya take, kuma Allah ya bashi iko ya abin da ya kamata. Mun so Allah ya ba mu dama, ya ba mu tauna dama domin kurakuran da ake inda aka yi to a gyara, amma mun san kuma Allah bai kuskure. Wannan al'amarin da aka yi ko ma da hannun waye, to mu mun ɗauki abin da Allah ya yi a matsayin abin da Allah ya yi. To amma akwai sharadi. Ina so in tabbatar muku da cewa ba mu tsakanin mu da wanda suka ci zaɓe ba mu da ba kana faɗa bane. Tsakanin mu da su siyasa cewa kamar sama da ƙasa ne. Gidan siyasa tsakanin mu da su kuma sama da ƙasa. Saboda haka mun san wallahi ba su iya kare mu zaɓe. Amma abu biyu ya faru a cikinmu da hukumar zaɓe. Cikinmu babu da hukunci, amma hukumar zaɓe ina tabbatar maku da cewa za mu garzaya kotu da ita. Domin ta san abin da ta yi ya wuce ƙa'ida, ko ba abin da ya kamata yake nan ta yi ba. A nan shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara ya kira jam'iyyu taro na gaugawa. Ina ganin ɗan Maliki na ciki, a Gabda na ciki, Matuƙari na ciki, cewa za a je a yi zaɓe a Birnin Magaji gobe. Ku je ku shirya. Ƙarfe 2 na dare me ya canza ya zo ya faɗi zaɓe bayan wancan zaɓen ba? Na biyu, zaɓukan da aka kawo na ko'ina ba taɓa zuwa saba a cinto zaɓe ba. Saban da aka tsinci sakamakon zaɓen Katsina a Imo, Imo aka zaɓe shi a Nasarawa, Nasarawa aka zaɓe aka tsince shi a Kano. Shi ne wani zai shiga cikin ɗaki ce ya ɗauko saba ya bincika ya ga abin da aka yi Maradun da sauran ba daidai ke ba. Da Birnin Magaji da Ƙauran Namoda abin da aka yi ba daidai ke ba, ya sa hannu ya gyara. Waye ba REC dama ya ɗauki abin da Ardo ya kawo ya gyara? Waye shi? Waye shi? Waye ne Ardo? Waye ne REC? Hukumar zaɓe da doka ta ce duk abin da ya shigo cikin gidan nan za ka zauna ka faɗi abin da aka faɗi, sannan kuma ka declare abin da aka faɗi. Wanda ya filin cewa ai mai ha'inci, an yi tribunal da ranar je kotu. Amma ka zaɓi ka karɓi sakamako ka ce kana amending, kana gyara wani abin da aka yi a Ƙaura bai zai saba ba, na Birnin Magaji bai zai saba ba, na Maradun bai zai, a'a, wata saba yake magana? Yaushe ka fara saba ma? Saboda haka ina son faɗa muku, hukumar zaɓe da wata sa a jihar Zamfara ta yi son zuciya, ta yi abin ta yi, kuma mu da ita ta san wallahi ba ta iyawa. To za mu garzaya, za mu zo kotu ta zo ta yi bayanin abin da ta yi na ha'inta al'ummar jihar Zamfara a kan yin zalunci.
Saboda haka za mu ɗauki duk matakin da ya kamata na an so hakkin ku da ba a yi ba, wallahi sai an yi shi. In an yi zaɓe da ƙa'ida, idan an zo da kowane irin al'amari wanda adda tanakur, wanda adda ba a fahimta ba, za a zo a ce to wannan muna ganin akwai muhawara ciki ne, saboda haka mun aje shiga abin da za a yi. Akwai muhawara a Birnin Magaji, akwai ta Ƙauran Namoda, akwai ta a Maradun. Amma duka waɗannan suka samu idon su tuka suka murje, suka ce ba su aminta, suka sa abin da suka dama suka rubuta, suka ce kuma a karanta har da ƙasa kuma. To muna so mu tabbatar muku da hukumar zaɓe, wallahi ba za mu ba wannan ba. Abin da muke so al'umma mu yi haƙuri da abin da ya zo na yanzu, wallahi suna ne ta kusa da kira temporary suna wannan abin da hukumar zaɓe ta sunan shi temporary. Saboda haka ina son ku koma gida ku ɗaura ɗamara, babu gudu babu ja da baya. Kuma kamar yadda kuka sani, waɗanda suke munafukai ko da munafurtan mu ko shiga cikin mu da wabin nan da wando da cinnaka, so yana so in faɗa muku cewa Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Kuma idan ina so da Allah saurara, duk wanda ya yi haka, duk wanda ya yi haka cikin mu da niyyar cewa ya haɗinci kansa, don ba kanmu zai ha'inta ba, kansa ya ha'inta. To mun san da ba da jimawa ba Allah zai bar kaburburan su kuma za mu tafi su. Abubuwan da suke faruwa na cin zarafi da ake yi, ina so ku yi haƙuri, amma a yi taking record. Duk wanda aka yi ɓarna ya taking record, wallahi sai an biya shi. Duk wanda za a yi sai an yi taking record ɗaya muke so. Za mu tara su, za mu gabatar da su, kuma sai an biya wannan hakkin. Domin to some extent na kai ina zargin jami'an tsaro cewa ba su yi aikin su ba. Ba su yi aikin su. Saboda haka abin da ya faru, muna ba ku haƙuri, ku zama masu bin doka, ku zama waɗanda suke da juriya, sannan kuma mu tabbatar muku da cewa za mu bi kadin hakkin duk inda yake Allah ya yarda. Wannan shi ne babban abin da yasa na ce a kira jama'a, domin kada ya zan cewa mu koma Abuja muna aiki ba ku san inda muka je ba, ku tsammanin cewa an haɗu wannan waƙiya kowa ya kama gabansa. Kun san cewa ko kowa ya tafi wani wuri, wallahi na. Saboda haka wannan al'amari da ya faru, kusan ni zai yi kowa jin zafi ne fiye da Bello Matawalle. Amma na yarda na ban ma Allah, ina so ku ban ma Allah, kuma Allah zai ba mu mahita in Allah ya so ba jima. Kamar yadda aka saba, in Allah ya so, nan da 'yan kwanaki za mu yi annual taro da muke na wata-wata cikin azumi, domin aika kayayyakin azumin gare ku da kuma sauran gajiyayyu da a cikin shugabannin jam'iyya za su sanar a duk wanda ya tabbata da kuma sauƙin za ku mishi. A shugabannin jam'iyya da sauran stakeholder za mu zauna su sanar da ku ranar da za a yi nan da 'yan kwanaki, ba za a yi sati da ba, insha Allah. Za a zo a zauna kuma za a yi shi a nan Mafara in Allah ya yarda. Za a kira kowa ya zo, abinda Allah ya ba ko ci karamar kuma ta ɗauka ta yi, sannan kuma za mu ci gaba da aikin da na gaya muku, ganin cewa cutar ku da aka yi sai Allah ya dawo da hakkin da naku. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Mun yadda da abin da Allah ya, Allah ka san mun aminta, kun ba mu da hukuncin da kai, muna masu da'a zuwa gare ka, muna roƙon Allah abin da aka yi kuma na ha'inci, muna roƙon Allah ka bi mu da shi, ka dawo mana da shi,